Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Ni dai sunana Alhaji Ibrahim. Amma dai an fi sani na da Alhaji Ibrahim Ɗan Sarki ko kuma a ce Ɗan Sarki. Wannan shine cikakken sunana.
Sunan kamfani.
To, sunan kamfanin shi kansa zaki ga signboard ɗina ya rubuta Ɗan Sarki Islamic Herbal Medicine. Sannan kuma muna da wasu kamfaninnikan da muke yin kayayyaki ta ƙarƙashin su, kamar muna da kamfanin Al-Hilal Islamic Herbal Medicine, sannan muna da kamfanin Shifa'ul Khairi. To, waɗannan kamfanin su ne waɗanda suka fi fice a cikin kamfaninnikan da muke sarrafa magunguna a cikinsu. Na farko shine Al-Hilal, zaki ga kusan can ɓarin zaki ga kusan duk kayayyakin ne irin wanda ake yi. Sannan kuma muna da Shifa'ul Khairi, shi ma kamfani ne wanda shi ma ta ƙarƙashin sa muna sarrafa wasu magunguna waɗanda suka shafi wannan addinin Musulunci.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji taƙaitaccen tarihin kamfani. Ta yaya ma aka yi Alhaji ya samu kansa a wannan matsayi?
To, alhamdulillah, ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Kusan za mu ce kasuwanci mu kusan gadon sa muka yi. Tun da muka taso, musamman mu da muke zaune a wannan gari mai albarka na Kano, an san shi kansa taken wannan garin shine kasuwanci. Da haka ba abin mamaki ba ne idan an ga ɗan Kano a cikin harkar kasuwa ko kuma a cikin kasuwanci. Musamman ma mu muna alfahari da kasuwancin da muka zo muka gada a hannun iyayenmu, kuma har muka taso muka gaje shi a hannun yayyenmu, sannan mu kuma abin ya zo kanmu. Kusan zan ce miki dukkanin kasuwannin nan da suke Kano kusan ba inda ba ma kasuwanci a cikinsu, alhamdulillah. Yanzu kuma a ƙarƙashin wannan sana'a tamu yanzu muna kasuwanci a wannan kasuwa tamu mai albarka, tsohuwar kasuwa ta Kano, wato kasuwar Kurmi. Yanzu a cikinta muke wannan hira da ke, kuma muke yin harkar wannan hada-hadan magunguna wanda suka shafi na addinin Musulunci. Wannan shine a taƙaice.
Shin kuna sarrafa magunguna?
Ka ƙasashen ƙetare, sannan kuma muna sarrafa su wasu a nan. Wannan duka a ɓangare biyun duka muna yi. Kuma tarihin shigo da kayayyakin mu, alhamdulillah, ina tabbatar miki da cewar mun haura shekara, ko ni na haura shekara kusan 25 ina shigo da irin waɗannan kayayyaki. Tun muna tafiya za mu je Saudiyya mu auno kayan misali ta jirgi, ɗan katan 5, katan 10 za a auno misali a shigo da shi. Wanda alhamdulillah yanzu gashi an kai ga wani zamani Allah ya kawo mu a ci gaban zamani da aka samu, ana iya kawo kwantena guda na waɗannan kayayyaki. Duba da yawan al'umma da suka ƙaru kuma da yawan buƙatar abin da kuma yawan wayar da kan mutane akan muhimmancin su kansu irin waɗannan magunguna da suka shafi addinin Musulunci da kuma suka shafi herbal. A matsayinmu na musulmi ba mu da wani abin alfahari da ya wuce Musulunci. To da haka mutane suna da tasirantuwa sosai akan abin da suka ji an ce musu wannan abin ya shafi addini. Wannan ya sa muka kuma muka yi hoɓɓasa ganin cewa duk wani abu da ake buƙata wanda muka karanta shi aka karanta a littafi ko malamai muka ji suna bayaninsa cewar abu kaza yana da fa'idantar da jama'a ko kuma zai taimaki al'umma, mukan yi ƙoƙarin mu shiga lungu da saƙo na ƙasashen duniya mu ƙoƙarin mu ga cewa mun kawo wannan abu cikin yardar Allah. Bayan ga haka kuma, a duba da yanayin hali da aka samu na tattalin arziki na ƙasa, bayan wanda ake kawowa ɗin, saboda matsalar da ake fama da ita na tsadar canji da tsadar abin da ya shafi transport da abubuwa da sauransu, dole ta sa muka canza akalanmu da tunani bayan waɗancan ɗin, tunda ba kowa ne zai iya sayan waɗancan kayayyaki ba, duba da irin ɗawainiyar da ake yi musu. To yasa dole yasa yanzu muke aka fito da hanyoyi da ake sarrafa kayayyakin a nan gida domin a samu sauƙi. Wannan yakan bayuwa kuma a samarwa da matasa aikin yi. Wani lokacin mata da suke gida su ma a kai musu wani abin su ɗan samu abin da za su samu na dogaro da kai. Sannan yara da suke zaune a unguwanni suke zaman banza, su ma wannan sana'a tana taimaka suna taimaka musu 100%. Sannan su kansu masu siyan akan taimaka musu zama sun samu sauƙi, saboda wasu kayayyakin muna da su a nan gida Najeriya. To da haka maimakon a ce sai mun fita an je an yi odar su a wasu ƙasashe, to muke ƙoƙarin cewar mu ga an samu waɗanda suke na nan gida, waɗanda suke ingantattu, an sarrafa su kuma an yi abin da ya kamata domin mutane su zama sun amfana da waɗannan kayayyaki. Wannan shine hanyar da muke bi don a samo wa mutane sauƙi, sannan kuma a samo wa da mutane aikin yi domin mu rage dogaro da waɗancan kayayyaki da muke shigo da su daga ƙasashen waje.
Shin ko menene bambancin magungunan Islamic da kuma magungunan Bature, maganin Bature?
To, wannan kin shigo fagen likitanci kuma, magana akan abin da na shafi na sani na ɓangare na kawai ɓangaren abin da ya shafi na Islamic. Wannan in kin ce ɓangaren Bature kuma in na shiga hurumin su kin ga sai ki
To ya yanayin ingancin magungunan Islamic chemist?
To, ai babban inganci ai tunda duk abin da kika je aka ce an haɗa shi da Musulunci, ai ba wani abu da ya fi Musulunci inganci. Duk abin da aka ce an raba shi da Musulunci, ai kin ga magana inganci ya tabbata a nan ɓangaren. Tunda duk abin da aka ce yana da alaƙa da Musulunci, to dole za a sami amana a cikinsa.
Duk mutumin da zai ƙoƙari misali ka haɗa abinka da musulunci, to dole ya kamata ka yi ƙoƙari ka kiyaye abin da Allah zai tambaye ka akan wannan abu. Da haka cikin yardar Allah muna ƙoƙarin mu ga cewar an samo wa da mutane magunguna masu inganci, kuma an shigo musu da magunguna waɗanda suke masu inganci, waɗanda ba su cutar da su ba. Wanda ta ƙarƙashin haka mukan yi amfani da ragowar hukumomi wanda ƙasa ta yarda da su, musamman abin da shafi hukumar lafiya, hukumar NAFDAC, hukumomi na local government da na jiha da na tarayya, duka muna aiki tare da su domin mu ga cewa duka wasu abubuwan da aka shigo da su an duba su, an tabbatar da ingancinsu da lafiyarsu kafin a ce an ba wa al'umma. Yawwa, tare da haka kuma mu kanmu muna iya bakin ƙoƙarinmu a matsayin mu na shugabanni ganin cewar mun yi abin da ya kamata mu taimaka wa gwamnati wa ganin cewar an sayarwa da mutane al'umma abin da za su ci ko abin da za su sha. Tunda haƙƙi ne na gwamnati, misali dole ta kiyaye rayukan jama'a da dukiyoyinsu. Domin kuma da Allah ya ba mu amanar wannan sana'a tamu, to dole mu yi ƙoƙari mu ga cewar duka abin da za mu sayar mun sayar da abin da yake da mai inganci wanda ba zai cutar da al'umma ba. Ba wai samun kuɗin ne a gaban mu ba kawai. Taimakon al'umma shine muhimmi kafin a ce wai wata riba da zaka samu. Wannan shine a taƙaice.
Kamar yadda ka faɗi alfanun da wannan sana'a take, kuma irin nasarorin alfanunta dai. To wane irin ƙalubale ne ke tattare da wannan kasuwanci?
To ƙalubale, kin san ba wani abu da za a ce ba shi da ƙalubale. Ki kansa ke kanki da kika zo nan ma ai ƙalubale ne. Tunda kin zo daga wani guri, ina jin kusan kwana 2 muna magana da ke har Allah ya sa ya haɗa mu. Kin ga yana daga cikin ƙalubalen da zaki iya ɗora ba. To da haka duk abin da kika sani yana da ƙalubale. Wani lokacin mukan samu kanmu za ka yi tafiya ka bar ƙasar ka Najeriya ka tafi har wata ƙasar, ka je neman abin da ya kamata ka nemo don ka samo da al'umma. Ka je ka tarar da bayan ka biya kuɗin jirgi maybe ko ka biya kuɗin mota, ka je ka tarar da abin da ka tafi neman ma baka samu ba. Kin ga wannan babban ƙalubale ne. Wani lokacin kuma kakan siyo kayan, bayan ka siyo su ka sa dukiyarka, kayan su taho hanya su samu matsala. Kin ga wannan ƙalubale ne. Wani lokacin kayan ka siyo su ɗin sun zo hannunka, maybe kana ajiye da su a gurinka, ya zama wata matsala ta samu kayan. Kin ga shi kansa wannan ƙalubale ne.
Kamar yadda ka faɗa, ku siyo kayan su samu matsala, ko me yake janyo haka?
Eh to, babban abin da yake janyo irin waɗannan matsalolin yanzu, kamar yadda na gaya miki, za ka siyo kaya daga ƙasar zuwa wani gurin. To ruwan sama ma za a iya ruwan sama illata maka kaya. Kin ga shi kansa wannan ƙalubale ne. Sannan aka haɗu wani lokacin da matsalar mota, an ɗauko maka kayan ka, ita kanta mota za ta iya faɗuwa. Kin ga shi kansa wannan ƙalubale ne da dole sai ka sa shi a cikin, tunda irin wannan ta faru a kanmu kuma ta faru akan abokan sana'ar tamu, to kin ga babban ƙalubale ne a tattare da mu. Da haka babban abin da muke buƙata dai a gwamnati, duk da dai baki magana wani kira za mu yi ga gwamnati ba misali. Na san maybe akwai abin da kina so ki yi tambayar a gaba. To da haka bari in baki dama.
To wane kira kake da shi ko roƙo wa gwamnatin jiha da ta ma ƙasa baki ɗaya?
To shine abin da na so in ɗora, to amma dai ya kamata in baki damar ki yi min tambayar. Alhamdulillah, gaskiya muna da kira da ya kamata mu yi ga gwamnati, da kuma tun daga ta jiha da kuma ta ƙasa baki ɗaya. Wannan sana'a tamu ya kamata ita gwamnati ta duba, ya zama ta samar mata wani hurumi muhimmi wanda zai zama cewa gwamnati tana kula da waɗanda suke cikin ƙarƙashin wannan sana'a, kuma tana ba su gudunmawa da wayar da kai. Kusan ina gaya miki, daga cikin ƙalubalen mu, kusan mu mukan yi ƙoƙarin wayar da kan jama'a akan ita kanta wannan sana'a da kuma ilmantar da su akan abubuwan da ya kamata su yi da irin abubuwan da ya kamata su sarrafa, ganin cewar ba su yi abin da zai iya cutar da al'umma ba. Wanda alhamdulillahi akwai makarantu waɗanda muke da su waɗanda aka buɗe, akwai kuma misali shugabanninmu waɗanda suke da ilimi 100% akan wannan sana'a, wanda inda gwamnati za ta kirawo su ta zauna da su, lallai misali gwamnati ta fitar da wani tsari inda za a wayar da kan mutane akan abin da ya shafi wannan sana'a, lallai za a samu ci gaba gagarumi, kuma sannan za a rage wa gwamnati nauyi da yawa wajen samarwa da matasa aikin yi da mata da suke zaune a gida, za a samar musu da aikin yi wanda in aka wayar da kansu misali ga yadda za su yi abin cikin tsafta, ga inda za su tsaftace abin, ga inda za su kula da abin, inda za a samo da al'umma abubuwan da suka kamata masu inganci. Jiha da kuma gwamnatin tarayya, wannan muna kira gare su, lallai ya kamata ta duba shugabannin ƙungiyoyi masu irin wannan sana'a, gaskiya ta zauna da su, ta ji irin ƙalubalen da suke fuskanta, kuma ta ji irin abin da suke buƙata wanda lallai zai taimaka mata 100%. Sai kuma ta yi hakan za ta gane irin tasirin wannan sana'a kuma da irin taimakon da take yi wa al'umma a cikinta. Haka muna kira gwamnati kuma muna kira wannan saƙon Allah ya sa ya je kunnen da ya kamata a ce ya je.
Wane ƙoƙari Alhaji yake na zamanantar da kamfani a nan gaba?
Ƙoƙari?
Ko akwai wani ƙoƙari da kake na zamanantar da kamfani?
To alhamdulillah, Ana ƙoƙari 100%.
Don jin daɗin kwastoma.
Babban kamar yadda na gaya miki ƙalubalen da muke fuskanta. Na farko abin da ya shafi wannan harkar exchange rate ɗin nan, harkar canjin dala. Wannan ina daɗa dakusar da 'yan kasuwa 100%.
Wanda ba don wannan matsalar da muka shiga ciki ba, yanzu haka mutanen mu sun kai ga matsayin za su iya siyo injina na sarrafa abubuwa. Misali, in ma mai ne, za a iya matsa mai. Misali, in ma gari ne, akwai injina da ake yin za su niƙa maka gari ya zama duk inda kake so. In ma yanzu kamar Lipton ne misali. To amma babban ƙalubale, dala kana canjanta a ₦200 da wani abu, yanzu dala ta tafi kusan magana 1,700 ko da 600. To ta yaya za ka iya siyo mashin ka biya clearing da ake biya da bai wuce naira miliyan 3, miliyan 4 ba? Yanzu clearing ɗin kwantena za ka biya sama da miliyan 15. Aikin ga abu ne wanda dole in gwamnati ba ta shiga cikin, misali ta taimaka masu irin wannan sana'a, ya zama idan za ka siyo wasu injina ko za ka yi wani abu, ya zama gwamnati za ta iya baka wani tallafi da za ka samu sauƙi, wanda za ka siyo kayan da za ka iya zamanantar da abubuwan ko kuma ka sarrafa abubuwan, wanda zai zama a rage dogaro da kayayyakin da ake shigo da su na waje. Wannan shine babban abin da muke kira da gwamnati, lallai ya kamata ta taimaka wajen masu shigo da kayayyaki ko masu siyo injina, tunda injinan nan ba za mu iya yin su a Najeriya ba. To amma akalla in ka je wajen siyo su din, ya zama ka samu canjin da za ka iya siyo su da sauƙi. Sannan wajen kawo su din, ya zama ka samu a yi maka misali a kuɗin clearing da za ka iya biya cikin sauƙi. To wannan zai taimaka gaskiya wajen samar wa da matasa aiki ne, kuma zai taimaka wajen buɗe kamfaninnika waɗanda za su iya sarrafa waɗannan kayayyaki namu da muke amfani da su don a samu sauƙin su, kuma su daɗa samun inganci da tsaftar duk da ya kamata a ce an samu. Wannan shine kiran da muke ci gwamnati.
A ƙarshe, ga wanda ya kalli program ɗin nan, wane kalar albishir ma kake da shi ga nau'in customers dangane da nau'in kayayyaki?
To, babban albishir ɗin da muke da shi ga kwastomominmu, maybe waɗanda suka ga fuskata wasu sun sani, wasu kuma ba su sani ba. Kamar da na gabatar miki, ni sunana Alhaji Ibrahim, kuma ana kira na da Ɗan Sarki, kuma a ce Alhaji Ibrahim Ɗan Sarki. Sannan ina jagorantar kamfanin Alhilal. Maybe wasu kwastomomin namu sai dai su ga kawai suna a jikin kwalaye ko kuma a jikin label ɗinmu na kayayyakin. Kusan ni ne shugaban wannan kamfani. Sannan akwai kamfanin Shifa'ul Khairi, wanda shi ma ta ƙarƙashinsa muna sarrafa kayayyaki daban-daban. Da kuma alhamdulillah, ba abin da za mu ce da Allah. A sama da shekara kusan 15 da muka ƙirƙiri waɗannan kamfaninnika, har yanzu ba mu samu wani ƙorafi daga cikin al'ummar da suke amfani da waɗannan kayayyaki namu. Kullum muka ji waya ko kuma aka kira mu a waya, sai dai misali mu ji san barka ko kuma ji godiya a gurin al'umma. To wannan ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Kamar yadda na gaya miki a farko, babban abin da muke buƙata a wannan sana'a tamu amana. Duk abin da za a ce za ka sarrafa ka ba al'umma, to dole sai ka kiyaye dokokin Ubangiji kuma ka kiyaye dokokin ƙasa, ganin cewar ba a yi abin da za a cutar da al'umma ba. To kusan alhamdulillah muna ƙoƙarin mu ga mun kiyaye waɗannan dokoki, kuma wannan shine abin da yake taimakon mu har ya sa misali wannan kamfani ya kai inda ya kai yanzu, da taimakon al'umma da kuma taimakon Ubangiji, har ya zama mun samu nasarar da muka samu. Da haka muna ga tabbatarwa da kwastomomin cewa za mu ci gaba da inganta musu kayayyakin da muke sarrafawa, kuma sannan za mu ci gaba da shigo musu da kayayyakin dukkan da suke buƙata wanda zai zama ya amfane su. Da haka ina amfani da wannan dama ga wanda ya ga wannan program ɗin namu, misali in ina da wata tambaya, maybe na san za ku sa ajiye lambar waya, zai iya kiran mu kai tsaye ya tambayi duk abin da yake so. In ma wani abu yake so, ba ma a Najeriya ba, ko a wace ƙasa ce cikin alhamdulillah a duniya, za mu iya kawo masa shi har inda yake. Misali a nan Najeriya, dukkanin wani abin da yake buƙata, in dai abin da ya shafi wannan sana'a tamu ne, in Allah ya yarda duk abin da yake so a kowace ƙasa yake, in Allah da mun dai ya gaya mana mu suna abin, Allah da za mu san yadda za mu kawo masa shi insha Allah cikin yardar Allah.
Alhaji, ta wace hanya za a same ku kamar yadda ka faɗa, address, sai kuma shafukan ku na sada zumunta?
To, shafukan mu na sada zumunta, kamar da kika sani dai, akwai shafinmu na Facebook mai suna Ɗan Sarki Islamic Chemist. Sannan muna da shafi shi ma mai suna Alhilal Islamic Herbal Medicine. Duka wannan suna cikin kan na sada zumunta ne. Sannan shi kansa akwai mai Alhilal Islamic Herbal Medicine, shi ma duk ina cikin yanar gizo, duk wanda ya searching ɗin mun Allah da zai sami mu ta wannan ɓangaren. Sannan lambar wayar da za a iya samun mu kai tsaye, ina jin takaita in ba da guda ɗaya, wanda in Allah da in dai an kira kowane lokaci za a iya samu. Akwai 080 34 44 1265. In Allah da duk wanda ya kira wannan lambar zai iya samun mu. In wata tambaya ce da shi, in kuma wani ƙarin bayani ne yake da shi, Allah da zai same mu cikin yardar Allah. Sannan muna tabbatarwa da al'umma da ragowar kwastomomin mu, kamar yadda muka yi alƙawari, in Allah ya yarda za mu ci gaba da faranta musu a ganin cewar sun samu abubuwa wanda suka ingantattu a ƙarƙashin wannan kamfanin namu mai albarka. Muna godiya ƙwarai da gaske kuma da kuka samu damar kawo mana wannan ziyara wannan gidan kuma talabijin. Shi ma muna masa addu'a, Ubangiji Allah ya ɗauka shi, Allah ya sanya masa albarka. Ke ma kanwata da kika zo muka yi wannan hira da ke, ke ma muna fatan Ubangiji, to bari dai in shiru. Wannan addu'a na yi ni da ke insha Allah. Mun gode, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Na gode.